الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 5 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 2, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Mutoban, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mun tsaya kan aya ta 3. Za mu tashi daga aya ta 4, fa iza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqab. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم، ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka yi karaskiya ko karan batta kuka haɗu da waɗanda suke kafirai a wajen yaƙi, fa barbar riqab ay fadribu a'naqahum. Wannan barba ɗin masdari ne, amila amala fi'ilihi, yayi aikin fi'ilinsa, bi fi'ilihi al-masdar alhiq fil amal mudafa law mujarradan law ma'al, kamar yadda Ibn Malik yake faɗi cikin Alfiya. Shi dama masdari yana aiki irin na fi'ilinsa. Saboda haka fa darba ɗin nan ana nufin fadribu a'naqahum darban, shine abin da wannan masdarin yake fa'idantarwa. Fa darbar riqabi, ku ta saran wuyansu, hatta idza askhantumuhu, har yayin da kuka lallasa su, kuka kakkashe su, suka yi laushi, kuka malalar da jininsu a ban ƙasa, fashuddul wasaqa, sai kuma ku kama su ku ɗaɗɗaure su a matsayin fursunonin yaƙi. Fa imma mannan ba'du, to bayan yaƙi ya ƙare, Bayan abubuwa sun lafa daga baya, fa imma mannan ba'du, shi ma dai wannan kamar abin da ya gabace shi ne. Fa imma an tamunnu alaihim mannan, shi ma wannan masdari ne yayi irin aikin fi'ilinsa. Fa imma mannan ba'du, ko dai ku ba su yanci daga baya, ku yi musu falala ba tare da kun karɓi komai a wajensu ba. Wa imma bida'an, ko kuma ku ba su yanci sakamakon wani abu da kuka karɓa suka bayar na fansa. Ai wa imma tufaduhum fida'an, shi ma dai wannan wa imma bida'an masdari ne yayi irin aikinsa. Mafa'ulul mutlaq ne na fi'ilin da an shafe kaddara shi ake, shine wa imma an tufaduhum fida'an hatta taba al-harbu awzaraha, har zuwa lokacin da yaƙi zai ajiye tarkacensa, har zuwa lokacin da yaƙi zai ajiye karikicensa. Wanda muka ce wannan hatta taba alharbu auzaraha, malamai sun yi maganganu game da wannan da me yake da ta'alluki. Wasu ka ce yana ta'alluki ne da jumlar farko da aka ce fa darbar riqa hatta iza askhantumuhu, ku ta saransu har sai yayin da kuka malalar da jininsu, wato haka za ku ta kashe su har zuwa lokacin da yaƙi zai lafa, shine ma'anar zancen. Wasu suka ce hatta taba alharbu auzaraha, haka za ku na yi a kowane yaƙi. Duk wani yaƙi da ya haɗa ku da kafirai, to kar ku yi musu da wasa, ku yi musu kamar kuna yi, ku yi ta kashe su. Wannan shi zai sa su kiyaye ku, domin an shar'anta yin yaƙi a cikin musulunci ba don yin ta'addanci wa kowa ba. Shi yasa ma Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Da haka kuna yaƙar waɗanda su suka tsokane ku ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa hum bada'ukum awwala marra. Tun da kaga ana yaƙi tsakanin kafirai da musulmi, zaka samu su waɗannan kafiran su ne suka tsokani musulmi lokacin da suke da shauka, su ne suka yi amfani da ƙarfin da suke da shi suka yi ta taka musulmi. Saboda haka duk abin da musulmi za su yi daga baya ramukon gayya suke yi. To shi ne suka ce hatta ta ba alharbu auzara, haka za ku ta yi yayin da yaƙi ya haɗa ku da kafirai har zuwa lokacin da yaƙin zai ƙare. Ai yaƙi ya ajiye tarkacensa ko karikicensa, yaƙi ya ƙare. To yaushe yaƙi zai ƙare? Shi ne a ƙarshen duniya. A ƙarshen duniya bayan Annabi Isa alaihi salam ya bayyana ya yaƙi Almasihu Dajjal. To daga lokacin kuma maganar yaƙi ta riga ta kare, an karya shaukar kafirai, an karya shaukar kafirci, kuma har alƙiyama ta tsaya babu sauran wata rigima, babu sauran wani abu da zai sake faruwa da musulmi har a buƙatu zuwa ga a bayyana a filin daga. Suka ce don haka wannan ayar ishara take zuwa ga ƙarshen duniya lokacin da maganar yaƙi za ta kare, har zuwa lokacin da yaƙi zai kare. Amma matsawar ana yaƙi to kar ku yi musu da wasa. Duk lokacin da kuka yi karan batta da su a filin daga, to kada ku yi musu da wasa. Shi ne babbar riga, ku yi ta saransu hatta ta ba alharbu auzara, haka za ku na musu a kowane yaƙi har zuwa lokacin da yaƙin zai zo ƙarshe. To wannan ma da yawa daga cikin salaf, daga cikin magabata sun fassara ayar da haka, kamar yadda malaman tafsiri suke hikaitowa, musamman Imam Ibn Jarir at-Tabari wanda yake hikaito asaru sahabati wa tabi'in wajen fassara ayoyin Qur'ani, da Imam al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil wanda shi ma yake hikaito maganganun salaf, sahabbai da tabi'ai wajen fassara ayoyin Al-Qur'ani. Fa darbar riqab hatta idza askantumuhum fashuddul wasaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taba al-harbu awzara. Kuma wannan aya ta ba wa imam zaɓi huɗu game da fursunonin yaƙi. Zaɓi na farko, Allah ya ce fa imma mannan ba'du, ko dai ku yi musu falala, ku musu karamci, ku ‘yanta su a kyauta. Wato waɗannan da kuka kakkama su da aka ce wa shuddul wasaq, kuka ɗaɗɗaure su a matsayin fursunonin yaƙi, to kuna da zaɓin huɗu dangane da su, kuna da zaɓin ɗayan abu huɗu game da su. Na farko, ko dai ku yanta su ba tare da kun karɓi komai ba, shine fa in ma mannan ba, ai ba'da al-harb, wa in ma fida'an, ko kuma ku karɓi wani abu muƙabil na yancin da za ku ba su. Sannan na uku, imam yana da damar ya ce a kashe su, su waɗannan da aka kakkama su, to su ma a kashe su, su bi sahun yan uwansu.
Ko kuma ku riƙe su, na huɗu kenan, ba ku kashe su ba, sai ku ci gaba da riƙe su a matsayin bayu, a raba su a cikin rabo da za a yi na ganima. Kuna da zaɓin ɗayan abu hudun nan. To malamai sun tattauna, shin wannan abu hudun nan duka suna aiki, ko kuma dai wannan ɓangaren na ayar mansukh ne, an shafe shi, sai dai a ɗauki ɗaya daga ciki, kamar a ce misali duk a kashe su, ko kuma duka hudun an ba wa imam zaɓi? Wannan shine zancen da ya fi inganci. Wannan ayar muhkama ce, ba wani abu nata da aka shafe. Saboda haka an ba wa jagora, an ba wa wato limami na musulmi cikakken zaɓi, ya duba ya ga menene ma taqtadihi maslaha, abin da maslaha ta zartar sai ya aiwatar da shi. Akwai lokacin da fursunonin yaƙin nan za a yi shawara a ce to wannan a 'yanta su, a sake su duka shi ne, saboda wata maslaha da aka hango. Kuma za a ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka wani lokacin da zai saki fursunonin yaƙi, ya ce a ƙyale su, ko a farauto wani mutum daga cikin kafirai, daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi yanci, kamar yadda yawa Sumama bin Asad. To saboda haka babu laifi wato shi jagora ya yanta su, babu laifi kuma ya karɓi wani abu a wajen su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaka game da asra Badar, fursunonin yaƙin Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka wa kowannen su fansa, an sanya wa kowannen su tara ya kawo dan ya fanshi kansa. Wanda ba yi da shi sai a bashi wani aiki da zai yi, wato idan ya zanto yana da karatu sai a bashi wani aiki da zai yi maimakon kuɗin fansar da zai bayar. Sannan kuma shi liman zai iya nazari game da fursunonin yaƙin nan, ya ce waɗannan saboda irin ɓarnar da suka mana a baya, saboda irin mutanenmu da suka kashe mana, da irin ta'adin da suka mana, ba za mu ƙyale su ba, mu ma kashe su za. Wani lokacin kuma yakan cewa kawai a riƙe su a matsayin kawai bayi, ba sai an kashe su ba, kuma ba za ma a sa musu wata fansa wacce za su fanshi kansu ba. Da haka za a riƙe su a matsayin bayi. To kowanne limami na musulmi yana da dama, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa shawirhum fil amr wa amruhum shura bainahum, ya tattauna da dakarun musulmi sai a zaɓi abin da ake ganin shi ya fi kamata. Wannan ayar ba ta cin karo da ayoyin nan na Suratul Anfal: ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard, turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu alimun hakim, laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim, wa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Waɗannan ayoyi ba su ci karo da wannan aya ba, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri sun riya cewa, sun yi da'awa cewa waɗancan ayoyin na Anfal sun shafe waɗannan ayoyi, cewa fa imma mannan ba'du wa imma fida'an, an shafe shi da waɗancan ayoyin na Anfal. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da Allah ya gaya masa: ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil. To waɗancan ayoyin abin da suke magana akai daban, abin da wannan suke magana. Magana ma a ce wata ta shafe wata, wannan gurguwar magana ce. Wannan babu wani dalili kan haka, domin wancan zargi take yi cewa bai kamata annabi ya riƙe fursunonin yaƙi ba hatta yuskina fil ard, sai ya lallasa kafirai, ya zubar da jininsu a ban kasa. Domin a yaƙin Badar an kashe kafirai 70. Daga nan kuma sai sahabbai suka shagala da kama fursunonin yaƙi suna ɗaɗɗaure su. To wannan shine Allah ya zarga. Kamata ya irin barnar da mushrikai suka yi da irin wulakancin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ya zama shine yaƙin farko tsakanin ku da su, kuma Allah ya taimake ku a kansu, ya ba ku dama a kansu, to bai kamata ku yi musu da wasa ba. Kamata ya a ce ku zubar da jininsu sosai dan ramuwar abin da suka yi muku a baya. Wannan shine abin da Allah ya zarga. Saboda haka kaga kenan a baya cin karo da abin da aka yi bayani a nan, shine fashuddul wasa fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taba al-harbu awzara zalika walau yasha'u Allahu lantasara minhum. Da Allah ya ga dama, ba buƙatar a ce sai kun je wajen yaki, amma an shar'anta muku ku fita yaki ne. Allah bai ɗau nauyi shi da kansa ya kashe kafiran ba. Da Allah ya ga dama sai ya aika musu wata annoba, ko ya aiko da mala'iku su sassare wuyansu. Amma sai aka ce ku ne qatiluhum yu'azzibhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin.
Aka ce ku ne ake son ku fita ku je ku yi karan batta da su. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. San ake yi ku din a gwada ku, a jarraba ku, a ga wane ne mai yi da gaske, wane ne kuma makaryaci. Kamar yadda Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-munafiqin. Da sannu Ubangiji ta'ala zai bayyanar da masu gaskiya cikin imaninsu, da sannu kuma zai bayyanar da munafukai waɗanda ba da gaske suke ba. Wannan ita ce hikimar da ta sa aka ce a je a yi jihadi, jarrabawa ce, domin shi ne mafi girman kasada da ɗan adam yake yi. Duk wanda ya fita wajen jihadi, ya fita wajen yaƙi, to ɗayan biyu ne, ko dai ya dawo ko a dawo da shi. Yana da tabbacin in ya fita ba lalle ya dawo ba, amma kuma saboda ƙarfin imani, don ya nuna wa Allah da gaske yake cikin imaninsa, shikenan sai ya fita. Da an yi kururuwa, sahabbai sai su fita. Har ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato saboda ƙarfin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan aka yi shela aka ce za a fita, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan yin gidauniya, a tara gidauniya da za a ɗauki nauyin su mayaka, a ba su guzuri. To idan wannan guzurin da aka tara ya ƙare, wani ya zo yana son a bashi guzurin da zai shirya kansa ya fita wajen yaƙi, aka ce ai guzurin ya ƙare. Wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Sai kaga sahabbai kuka suke yi saboda ba su samu guzurin da za su shirya kansu su fita yaƙi ba. Suna ji suna gani, sai dai su zauna a gida, suna kukan bakin ciki na zama a gida. Kaga wannan yake nuna da gaske ne, da gaske suke cikin imaninsu, sun ci jarrabawa. Shi da Allah ta'ala ya ce zalika, wannan abin da aka ambata na cewa ku fita yaƙi ku kakkashe su, walau ya sha'ullahu, da Allah ya ga dama fa, lantasara minhum, sai ya nasara daga gare su, sai ya kakkashe kafirai, sai ya aiko mala'iku ko ya aiko iska. Rundunonin Allah ba su da iyaka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kamar yadda a wani wajen Allah ya ba da labari ya ce da iska ya isar wa mu'minai. An gane, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Kuma a ƙarshe Allah ya ce wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya aiko iska ya tarwata kafirai. To da Allah ya ga dama sai ya kashe su shi da kansa, ba sai kun je yaki ba. To amma sai Allah bai yi haka ba, ya ce ku fita. To me hikimar ku fita? Dan a jarraba ku. Shine walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Ubangiji ya ce ku fita ne dan ya jarrabi sashen ku da sashi. Wallazina qutilu fi sabilillah. A wata ƙira'ar wallazina qatalu fi sabilillah. Wallazina qutilu fi sabilillah, waɗanda qutilu fi sabilillah, aka kashe su a hanyar Allah, domin da ba yaƙi ya gaji haka, kamar da Allah ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Dama haka yaƙi ya gada, fayaqtulun wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya shar'anta yaƙin nan ne da jarrabawa. Za ka iya rasa ranka. Wallazina qutilu fi sabilillah, waɗanda suka mutu a hanyar Allah, falan yudilla a'malahum, Ubangiji ba zai taɓa tozartar da ayyukansu ba, zai taɓa tabar da su ba. Allah yana sanar da su kuma zai ba su kyakkyawar makoma, zai ba su kyakkyawar makoma daga gare shi, kamar yadda Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. To da Allah ba zai tabar da su ba.
Ba matattu ba ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Saboda haka, walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Duk wanda ya mutu a hanyar Allah, wallahi bai yi hasara. Yanzu mutane saboda yadda duniya ta ruɗe su, duk wanda ya wata gwagwarmaya kan addini ya rasu, sai a ga kamar cewa hasara ne, alhalin kuma ba hasara ba ne. Ba ga irin ta ba, yanzu wani ina garin haka ne ya rasa ransa, yanzu wani kaza ka, ma'ana kai ka bari kenan, kai kar ka ne. Wani da ya mutu a hanyar Allah bai hasara ba. Ka jajirce kan wani abu na gaskiya sai an tabbatar da shi, sai wannan ya zama sanadin ka rasa rayuwarka, ba ka hasara ba. Duk wanda suka mutu a hanyar gwagwarmaya, a hanyar wato ɗaukaka addinin Allah, wallahi tallahi ba su yi hasara ba, ba su yi hasara ba. In ka fahimci wannan ayar akan addini, ba abin da zai razana ka. Shi yasa manya-manyan malamanmu Sheikh Ja'far da Sheikh Albani, wannan tafarkin da suka mutu a kai, wallahi ba su yi hasara. Mutanen Gaza da kake gani ana musu abin da ake musu na kashe su, duk manya-manyan wato salihan bayi daga cikinsu waɗanda aka yi musu duk abin da aka yi musu na kashe su, irin su Sheikh Yasin da irin su Rantisi da irin su Yahaya wanda ya rasu a baya-bayan da Yahya Sinwar da makamantan waɗannan, gaba ɗayansu ba su yi hasara ba. Kar ka taɓa ɗauka cewa hasara suka yi. Shi yasa ma in suka ga mutuwar ba su ja da baya. Ka duba abin da ya faru a baya-bayan nan, har yau in na kalli wannan bidiyon ban iya mallakar kaina. Har yau in na kalli wannan bidiyon to sai mura ta kama ni saboda kuka. Wato lokacin da aka kashe Yahaya, wato malam, wannan jarumtar, billahi allazi la ilaha illa hu, ko su Khalidu dan Walid suka dawo duniya sai sun sara ma wannan jarumtar, sai sun ce waɗannan jarumai ne. Dan kololuwar abin da tarihin jarumta zai iya rawaitowa kenan. Tarihin duniya bai rawaito wata jarumta sama da wannan ba. Mutane ne wanda in suka ga mutuwar ba su taɓa ja da baya ba. Lokacin da aka samu gawarsa, ana fati, ana ta fati a biranen ƙasar mamaya cewa an kashe, saboda shi kaɗai ɗin nan tayar musu da hankali da yake yi, gani suke yi ba za su taɓa bacci su yi minshari ba in dai yana numfashi a ban ƙasa. Saboda haka bayan sun yi abin da suka yi, sun kashe shi, suna ta murna cewa ya mutu, ya mutu, ai ƙarya ne dama abin nasu, ai kaza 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 kaza. Wallahi da Allah ya tashi bayyana gaskiya, ya nuna waye shi, wallahi malam sai aka samu CCTV wacce ta ɗauki duk abin da aka yi. Ka duba mun wani al'amari. An yi fa bombing ɗin wajen, amma wani abin mamaki sai aka samu CCTV wadda ta ɗauki duk rigimar da aka yi daga lokacin da aka zo aka zagaye wajen. Aka yi ta abin da aka yi na ɗauki ba daɗi. Dukkan bidiyoyin da aka fitar kuma su da Allah ya tashi sai ya bayyana bidiyon a hannunsu. Su ‘yan mamaya su ne suka fitar da bidiyon. Wato ya mutu irin mutuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jinjina wa shahidai a kanta. Mata muqbilan gaira mudbir. Ya mutu yana mai tunkarar mutuwar, ba yana mai juya mata baya ba. To wannan kuma ƙarshen bajintar da mujahidi zai nuna. Shi yasa sahabi sai ya mutu a samu sara da suka sama da 70 a cikinsa. Sai sahabi ya mutu a kasa gane gawarsa. A yaƙin Uhudu akwai Sayyidina Anas, kawun Anas ibn Malik, wanda aka kasa gane gawarsa. Duk sahabbai gaba ɗaya sun haɗu amma an kasa gane waye wannan. Sai da ‘yar uwarsa shaƙiƙiyarsa ta zo ta ce in dai ɗan uwana ne yana da tabo a yatsarsa, a duba kan babban yatsarsa, in an ga wannan tabon to ɗan uwana ne. Da aka duba wato kan babban yatsarsa sai aka ga wannan tabon, ta ce to tabbas wannan ɗan uwana ne. Da wannan aka gane shi. Saboda duk inda ka ji an ce sun mutu, za ka ga cewa sun mutu ne, duk wanda ya shahada cikinsu ya yi shahada ne muqbil gaira mudbir. To wannan kuma shine ƙarshen bajinta. To duk waɗannan mazajen har yau tarihinsu bai rawaito wanda aka kashe shi yana gudu ba. A'a, duk wanda zai mutu to za ka ga ya mutu ne muqbil gaira mudbir. Wallahi akan wannan sai da aka yi kusan sati biki ake na murna Da taya shi murna, ya mutu su ya gama musu komai, ya fidda su kunya. Idan aka ce ka mutu kuma aka samu ka mutu kana mai tunkarar mutuwar, ba guduwa kai musu, ka biya su. Wannan fa a duniyar nan da muke ciki a yau muke wannan rayuwar da su. Duk wani jarumi, duk wani jarumi da aka kashe shi, wallahi azim, irin mutuwar da yake, ya mutu muku bil ghaira mutu. Kaga mutum an kashe ƴaƴansa da matansa da kowa nasa, amma kuma ana iya hira da shi, kuma yana magana rau, yana cewa yana taya su murna, ba su yi hasara ba. Wallazina qutilu fi sabilillah falan yudilla. Wannan ayar ba suka fahimta, kullum da ita suke kafa hujja. Wallazina qutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum. Kamar yadda Allah ya ce, wa ka'ayyin min nabiyyin qatal. A wata kira'ar, wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Fa'atahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Duk wanda ya mutu a hanyar Allah bai hasara ba. Annabawa da aka ta kashe su da mabiyansu ba su yi hasara ba, ba su yi hasara ba. To amma yau son duniya ya kai ga da mutum ya ɗauyo ta gwagwarmaya, ana mai barazana, sai kaga ƴan uwansa da masoyansa sun taru suna cewa ya bari, za a kashe ka a banza, za a kashe ka, wai a kashe ka a banza. Ai in dai da gaske kake yi aka kashe ka, ka wuce a ce ka mutu banza. Ko dan bayan ka mutu hukuma ta gaza bata binciko suwa suka kashe ka ta an hukunta su ba, duk wannan baya nuna ka yi hasara. In mutum ya fahimci Qur'ani ba zai iya karan tsaye ya faɗi haka ba. Wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Duk wanda ya mutu a hanyar Allah bai yi hasara ba. Ɗaukaka ce da daraja gare shi. Dama mutuwa dole kowa sai ya mutu, ba haka ba ne? Man lam yamut bis-sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al-asbab fal maut wahid. Mutuwar dai dama ai dole, ko an so ko an ki, dole sai an mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ba yanda za a yi mutum bai mutu ba. To saboda haka mutuwa akan hanyar gwagwarmaya, mutum ya rasa rai, bai yi hasara ba. Abin da kawai ake buƙata ya tsarkake niyyarsa. Shi yasa sahabbai da suka fahimci wannan ba su taɓa kyamar mutuwa a hanyar Allah ba, ba su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda Allah ce wa ma da'ufu wa mastakanu. Sannan yana cikin abin da zai ƙarfafi mutum, ka kalli yadda kafirai suke yi akan ƙasa kawai. Yanzu ka duba abin da Amerika suke yi akan ƙasa. Duk abin da suka mallaka da duk abin da suke takama da shi fansa ce akan me? Akan ƙasarsu. Sun yadda su kare duka akan ƙasarsu. Ka duba abin da ya faru a Ukraine. Wannan rigimar ta Ukraine ba magana ce kawai akan ƙasa, ƙasar banza wanda duka mutuwa za a yi a bata. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Ƙasar da za a tafi a bata, amma ka duba akan ƙasa ɗauki ba daɗi, sun yarda su rasa komai. Saboda me? Kawai saboda ƙasarsu. Lokacin da za a fara yaƙin Ukraine fa, ka duba duk wanda ka san mai faɗa a ji ne a ƙasar, duk wanda ka san ya kai, da tsofin shugabannin ƙasa, da tsofin ministoci, da ministoci masu ci, da tsofin sojoji da suka yi ritaya, da waɗanda suke general general suna kan mukamansu, kowa an nuno shi da bindiga cewa ya shirya ya ba da ransa akan ƙasarsa. To idan mai ƙasa zai yi wannan akan ƙasarsa, to ina ga kuma wanda yake kare addinin Allah? Shi dan me zai tsoraci mutuwa? Kowanne su da aka nuno shi da bindigar nan ya san komai zai iya faruwa, domin sun san wacce za su yi faɗa da ita, Rasha, ta fi ƙarfin su. Sun san haka, duk da suna da goyon bayan Turawa, amma dai sun san Rasha sun fi ƙarfin su. Kuma duk irin tallafi da taimakon da za su samu a wajen Turawa, su sun san za a yi musu barna, amma ba su yi saranda ba, ba su ja da baya ba. Kuma suna da damar da za su samu shugabansu ba su ce wannan rigimar mu batta, Rashan nan a je a sasanta da su, amma suna jin in sun yi haka kaskanci ne. Saboda haka gwara su mutu da izzarsu, Suka ba da rayuwarsu a kan ƙasarsu. Yanzu daga lokacin fara rigima zuwa yanzu, wa ya san iya adadin waɗanda suka mutu? Kuma har yau ba su yi saranda ba, kuma ba su taɓa yarda cewa sun yi hasara ba. To ire-iren wannan zai sa kai musulmi ka dawo hankalinka, ka gane cewa gwagwarmaya akan hanyar Allah, har ka iya rasa ranka akan hanyar Allah, ba hasara ba ce, ba kai hasara ba. In dai mai kishin ƙasa zai je ya salwantar da rayuwarsa akan ƙasa, da ma abin da kake ganin waɗanda suke zagaye da kai yanzu, yaran 'yan siyasa da yawa akan iyayen gidansu 'yan siyasa za su iya mutuwa. Wani ma ya san ba uban gidan nasa ma a sharari ne, ya sani, ya san mayaudari ne, makaryaci ne, amma saboda ya kare wannan jam'iyyar tasa zai iya zuwa ya sa rayuwarsa a kowane irin haɗari. To ina ga kai kuma da kake kare addini? Tsoron me za ka ci? Shakkar me za ka yi? To saboda haka wannan ayar ba ƙaramin wa'azi ba ne. Wallazina kutilu fi sabilillah falan yudilla a'malahum sayahdihim, da sannu Ubangiji zai shiryar da su, wa yuslihu balahum, da sannu Ubangiji subhanahu wataala zai gyara musu sha'aninsu, wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Shi yasa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, cewa Ubangiji ya yi alkawari ga duk wanda ya mutu a filin, ga duk wanda ya fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah, Ubangiji subhanahu wataala ya lamunce masa, ya mai alkawarin ɗayan abu biyu, wanda su ne ihdal husnayayn din da aka ambata cikin Qur'ani: hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ubangiji ya yi wa duk wanda ya fita jihadi da ɗaukaka addininsa alkawarin ɗayan abubuwa guda biyu: in ma dai a dawo da shi gidansa lafiya ƙalau bayan abin da ya samu na dukiyar ganima, ko kuma ya mutu a can, nan kuma makomarsa ita ce aljanna. Wannan alkawari ne Allah ya yi wa mujahidai. Shi yasa ya ce falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Zai shigar da su aljanna wacce arrafaha lahum, ya arrafa ta gare su, ya bayyana ta, ya fayyace ta gare su. Ita aljanna, kowane ɗan aljanna ya san gidansa, baya buƙatar ɗan jagora wanda shi ne zai kai shi aljanna. Ana buɗe ta aka ce ku shiga, udkhuluha bi salamin aminin. To ba wanda zai bi bayan ka, domin kowa an riga an fayyace mar ga gidansa, ga inda yake. Saboda haka baya buƙatar ɗan jagora, shi da kansa zai kama hanya tiryan tiryan har zuwa gidansa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku yana gane gidansa na aljanna fiye da yadda yake gane gidansa a duniya. Kamar yadda yanzu a duniya in ka tashi daga nan wajen karatun nan, ka san ina da ina za ka bi ka tafi gidanka. To haka kuma ɗan aljanna su ma da an buɗe aljanna sun shiga, kowa ya san gidansa. Shine wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha yansurkum, matuƙar kun taimaki Allah, yansurkum, shi ma zai taimake ku. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Shine in tansurullah yansurkum. Wannan sharadi ne ko? In harfu shartin wa jazmin yajzimu fi ilaini. Tansuru shine fi'il shar'i ko? Fi'il shar'i majzumun bi in wa alamatu jazmihi hasbun nun لأنه من الأفعال الخمسة. ينصركم فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه السكون وهو جواب الشرط. Shine in tansurullah, in kun taimaki Allah, me zai biyo baya? Yansurkum, shi ma Allah zai taimake ku. To ya ne taimakon Allah? Shine taimakon addinin Allah.
Taimakon addinin Allah. Shi taimako ga wanda Allah ya bashi dama kala uku ne. Yana da kyau mutane su gane wannan filla-filla, don yanzu mutane suna haɗe su kuma a raba su. Na farko akwai taimakon family, taimakon dangi da 'yan uwa. Allah ya baka dama, suna da hakki cikin abin da Allah ya baka. Kai ma wadaci ne, kaga cewa dole sai watan zakka ya zo. Sai dai in ba zai yiwu ka taimake su da wani abu ba, sai iya abin da ka cire na zakkan ne za ka iya ba su, wannan babu laifi. Amma kana da wadata, to kar ka ce wai kai sai dai da zakka za ka taimaka musu, ba za ka ɗauko asalin dukiyarka ka ba su ba. Wannan kuskure ne, kuma Allah zai tambaye ka. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Saboda haka suna da haƙƙi cikin dukiyarka, ba sai zakka ba, ka taimake su. Wanka bai da cin yau bare na gobe, kai kuma kana da shi, kana da yadda zaka taimake shi, daidai ne ka bar shi a wulakance? Wallahi sai Allah ya wulakanta ka, sai Allah ya tambaye ka. Kana da bakwanu suna cikin wahala, kai kuma kana da yadda zaka taimake su, ka ki taimaka musu. Ka ɗauka cewa in ba da zakka ba kawai ba su da wani rabo, a'a, suna da shi cikin dukiyarka. Allah ya ce ka taimake su. Kana da kawunai, kana da yadda zaka taimake su, ka taimake su. Ƴaƴan babbaninka, ƴaƴan kawunanka, ƴaƴan babananka, ƴaƴan gwaggwanninka, ka taimake su. Suna da hakki cikin dukiyarka. Wannan nau'i na farko na taimako kenan. In kai ɗan siyasa ne, wani kar ka ɗauka sai ka samo na banza. Ka san yana cikin bala'in da aka jarrabi al'ummar nan da shi yanzu, kamar wanda suke harkar siyasa, wai mutum da kuɗinsa ji yake shi ba zai zari kuɗinsa ya ba, idan an samu wani banza banza haka, an samu wata ofa a gwamnati ko an samu wani slot, sannan shi ne za ka taimaki naka, sai ka ɗan makala shi. Amma ka ɗauko garin kuɗinka ka bayar, ji kake a da yawa 'yan boko da 'yan siyasa wanda ya shiga ransu. Taimako wai za su yi ne da wani abu wanda ya zo daga gwamnati, amma garin kuɗinka ba wata dama ce a gwamnati ba, ba za ka iya cirewa kai ba. Zalunci ne, kuma sai Allah ya kama ka. Taimakon farko ke. Na gaya ma wani babban ɗan siyasa haka da muka yi karan batta da shi a wajen wata ta'aziyya. Wallahi na mai karatu da babban baki da wasani. Yadda na gaya muku na haka na gaya masa. Na ce yadda kuke yi ba daidai ba ne. Domin Allah ya kama shi a cikin maganarsa, sai yake cewa ai kamar suwa da suwa ne, ya kira wasu daga cikin 'yan familin nasa, za mu je ne mu duba mu gani a ga wani taimako gwamnati za ta musu. Ce a kai yanzu taimakon ka kawai ake buƙata, kai kai naka tukunna. Da yawa haka ne. Wai da kuɗinsa yana ganin ya taɓa kuɗinsa, a kuɗinsa ba zai taɓa ba, sai dai a je a yi wata kurɗa kurɗa a samu wani abu ya fito a gwamnatance. Ba daidai ba ne. To taimakon farko, ka taimaki ƴan uwanka, hakkin su ne ka musu. In baka musu ba, Allah zai tambaye ka. Tun daga iyayenka guda biyu, yi wa ƴan uwa, yi wa iyaye, domin sun samu alaka da kai ne ta sanadin iyayenka. Da haka yana cikin lawazimu birril walidaini, laziman bin iyaye shine ka kyautata wa ƴan uwanka da danginka wanda ka haɗu da su a sanadin iyayenka. In ka yi musu, iyayenka kaiwa. To wannan na farko kenan, taimakon wato family, taimakon dangi, taimakon ƴan uwa. Sai kuma taimako na biyu, taimakon gajiyayyu da miskinai da marayu. Wannan kuma Allah ma ya sanya su inda masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Saboda haka wannan kana iya ka ce sai zakka, wannan kana da damar haka, sai zakka ta zo zaka ba su, kai haka kawai ba za ka ɗauka ka ba su ba ka. Amma wa'ancan da farko ba sai zakka ba. Na biyu kenan. Na uku sai kuma taimakon addini. Kowanne zaman kansa yake. Taimakon addini daban, taimakon dangi da 'yan uwa daban, taimakon gajiyayyu kuma daban. To yanzu jama'a da yawa in ya ba wa gajiyayyu sai ya ɗauka ai kawai ya taimaki addini. A wannan ai ba su ai ba addini ba ne. Ko in ya ba wa 'yan uwansa sai ya ɗauka ai shi kenan ya gama ya taimaki addini. Ɗan uwanka ai ba addini ba ne. Shi kuma taimakon addini shi ne taimakon yaɗa addini, taimakawa duk abin da zai taka rawar gani wajen yaɗuwar addini, wajen ruhin addinin ya yi ƙarfi, kamar ka ɗauki nauyin masu da'awa don su je su yaɗa da'awa, sawa'un a birni ne ko a ƙauye. Wannan shi ne ruhi. Yanzu wannan zaman namu abu ne da yake nuna mai ruhin addini.
Idan ka je wuraren da babu ruhin addini, ba za ka ga haɗuwa irin wannan ba. Me yasa kake gani a nan akwai ruhin addini? To taimakawa duk wani abu da zai taimakawa yaɗuwar addini, ko duk wani abu wanda ta sanadinsa za a gane ruhin addini, to wani shine taimakon addini. Inda ba makaranta, ka je a assasa. Inda ba majalisin ilimi, ka je a assasa. Wannan shine yaɗa addini. Dole abu da zai ba da gudumawa wajen yaɗuwar addini, a fahimci addinin, to wannan shi ake cewa taimakon addini. Shi ma wannan dole, domin ba zai yiwu ba sai da kuɗi. To mutane su cire kuɗi don wannan ya yiwu, to wannan yana cikin taimakawa addini. A ɗau nauyin karatu na addini, a sa shi a kafafen yaɗa bayanai, ko a tashoshi na TV ko a na rediyo, domin da'awar addini ta isa ko ina. Wanda yana cikin taimakon addini. Wanda wasu suke ganin wannan ai kamar kawai wani abu ne da ba shi, ai ba za ka gane abu ne mai tsada ba sai ka ga abin da kishiyoyin mu suke, yadda suke cire makudan kuɗi su sayi filaye masu tsoka a gidajen rediyo da FM FM. Da suka duba ko a nan garin akwai wani fili wanda Kiristoci suka saye shi, na manta sunan filin, ko wanda suka same ni suka gaya min kusan watanni da suka wuce a baya. A shirye suke ko nawa ne su buƙatar su kawai a yadda a sayar musu da filin. Daidai lokacin da mu mawadatan mu ana ta bi a samu wanda shi zai cire kuɗi ya ɗau nauyi a cire wancan nasu, a saka da'awa ta musulunci a wannan gurin, an rasa. Saboda addini baya gaban mutanen mu galibi, kamar yadda kullum nake faɗi, musamman waɗanda Allah ya ba su dama wanda za su iya tabuka wani abu, to babu abin da suke gudu kamar addini. Su waɗanda ba mu ba, duk wanda ya samu dama in ma baya addinin to zai dawo yana yi. Mu kuma duk wanda ya samu dama in ma ana yi da shi to sai ya zare kansa. Kashi inda muka samu matsala. Saboda haka sai ya zama mu masu gwagwarmayar addini muna wata duniya ne, su ma suna wata duniya. Su san me muke ciki ba, ba su san me muke ciki ba. Haka ake. To saboda haka wannan ya jawo mana matsaloli. Haka suke ta bin mawadata da masu kuɗi, ku zo ku sayi wannan filin ya zama da'awar musulunci ake sakawa. Su wannan abin da suke sawa, kai wani in aka ga mai jaka ana rabu su sai su ta samu nawa suka isa su iya. Kaga wannan shine halin mutanen mu. A nan ga mu a nan arna ma me za su je su yi mana, wa za su ja duk shi ne wa don tasiri zai kai kare ni abun. Su kuma ai ba wawaye ba ne, su sun san darajar kuɗi kuma sun fi ka sanin daɗin kuɗi. Sun san manufar da ta sa suka cire wannan kuɗin suke bayarwa don a sa su da bai musu amfani ba za su sai filin ba. Saboda haka da za a ce za a sai musu da filayen gidan rediyo gaba ɗaya, ko wallahi sai yawa za su ya zama kawai nasu za a saka, suna da wannan kuɗin. To mu kuma ba babu. Saboda haka mutum sai ya ji cewa wai ya za a ce a ɗau karatu kawai a ɗau a cire kuɗi 100,000 kaza wai a baya dan a sa karatu ne, kawai kamar asara ce. Kuma da za ka tambaye shi, shi sai ya nuna maka cewa ai da baya zuwa wajen wa'azi yana kallo a TV. To da Allah shi a TV da kake kallo, inda wani bai ɗau nauyi ana sawa a TV ba, ina za ka gani a TV? In ka ce kana gani a waya, yanzu wasu suna can suna kallon wannan karatun da muke yi ta waya. To idan ba mu sayi waya mun sayi data ba, ya za a iya gani? Ashe kenan magana ce ta me? Magana ce ta kuɗi. Saboda haka mutanenmu mun yi rauni a harkar taimakon addini yadda baka tunani. Shi yasa ga mu nan a zahiri da wadata, amma addinin mu kuma a talauce yake. Har yanzu fa baƙaƙen fata a wajensu gani suke addinin dama na Larabawa ne, sai dai Larabawa su zo su. Wallahi. Kawai addini na Larabawa ne, su ne za su zo su kashe kuɗi a kansa. Sai ka samu Balarabe kuɗinsa in ka juya shi a naira bai kai wani mai kuɗin anguwar kuwa, amma ya yadda ko nawa ne akan addini zai iya kashewa. Sai ka ga an anguwar ku sun je suna rubuta wasiƙa wa wani Balarabe wanda bai kai wannan mai kuɗin na layi ba, ya taimaka ya zo. Wasu mu ɗauka cewa wannan kuɗin ba mayasa suke ba, mawadata ne irin ka suke cire kuɗin suke, sai ku ɗauka su Larabawa kuɗin su a ce a Larabawa da kuɗi. Wallahi tallahi Mawadatan cikinsu ba su da bambanci da irin naku, zuciya suka fi ku. Yanzu abin da zai ba ku takaici, ya ba ku, ya sa ka bakin ciki, ka duba ƙauyukan mu duk in ka fita babu komai, babu komai, ba wani abu na ruhin addini. Yanzu in ka bi ƙauyukan nan duka, in ka ga masallaci mai kyau a ƙauye, kaga an yi musu famfon burtsatse ko kuma an sa musu famfo na zamani na sola, wallahi azim da ka je in ka duba, to shi kenan, in ka ga wannan rubutun da aka yi a signboard ɗin gaban masallacin, sai ka ga wani balarabe ne daga Saudiya, ko wani balarabe ne daga Kuwait, ko wani balarabe ne daga Oman, ko daga Bahrain, ko Dubai ya zo yi. Ina mawadatan yan wannan ƙauyen kuma? Da za a gaya maka abin da wani ya mallaka, shi wancan balaraban bai da kwatan nasa, amma ya yarda ya zo ya gina lahirarsa, ya zo ya yi wannan abu. Wallahi shi ne halin da mutanen suke ciki yanzu. Galibi ƙauyukan nan ƙungiyoyi ne fa na Larabawa suke ta zuwa suna gina masallatai. Don Allah, ina mawadatan? Wani balarabe idan ya gaya ma da yadda ya gina masallaci, wallahi mamaki za ka yi. Wallahi wani ma ma'aikacin gwamnati ne, asusu yake, sai shekara 5, amma kai saboda lokaci ɗaya kawai kaga ya hankaɗo kuɗin, to sai ka ɗauka kawai tarawa yi. Ba haka ba ne. Allah ya azurta mu da mawadata, amma ba su san abin da suke ba. Ita kanta wadatar ma, ya tara kuɗi, me zai shi kansa bai sani ba. Shi ne a ce kawai ya fi kowa yawan gidaje, ko a ce ya fi kowa yawan tireloli, to amma me zai yi da shi, shi ma bai sani ba. Sai dai kawai ya ta bautar kuɗin, ya zama mai alaƙaƙai da bala'i da masifa. Shi bai ji daɗin kuɗin ba, bai yi komai ba, ya mutu mushe, shi ke nan magada su gada, sai abin da suka ga dama. Wallahi da a ce mawadatanmu suna yin abin da ya kamata, da ba haka muke ba. Yanzu ku duba yawan mawadatan da ake da su a Potiskum, amma abin da zai na baka mamaki, kullum ina faɗi, suna da ƙungiyoyi fa daban-daban, ƙungiyar transporters, ƙungiyar waye, amma duk wannan ƙungiyoyin na shaƙiyanci idan ka tara su duka, ba su da wani abu ƙwalli ɗaya da ya shafi addini da suka sa a gaba wanda ake ganin asar ɗinsa. Yanzu wannan ƙungiyoyi, yanzu ba Ramadan ba ne, a ce suna da kamar miliyan 30, sun ce za su riƙa ɗaukar nauyin shan ruwa a wasu wurare guda biyar ko wani abu makamancin haka har Ramadan ya ƙare. Za a yi take away akalla a kowace santa kamar guda 200, mutane su sha ruwa. Wallahi tallahi wannan baya ma cikin tunaninsu, saboda ba su da abokan takun saƙa ma kamar malamai. Da yawan su sun zauna zagin malamai ma suke gani suke, ai kawai malamai an fiye ta tasu, kawai za a ta kashe kuɗi ne a banza. Su gani suke wannan banza ne. Yanzu ka ce duk jihar nan, duk jihar nan kai ta mahaukaci, babu wani. Kaga yanzu a cikin Ramadan ake, a cikin Ramadan ake, babu santar buɗe baki wanda su mawadatan a group suka haɗu suka buɗe, ko kuma a ɗaiɗaikunsa. Akwai mawadata yanzu ba garin nan wani yake gaya mai cewa wanda yana da tirela tirela ta fi 200 mallakinsa. Ya ce wallahi a garin nan akwai wannan, ba layi masu tirelan kenan, banda ogogin koyi wanda su ba a san ma nawa suka tara. Amma ko shi kadai, misali yanzu azumi ya zo, to abin da Larabawa ba sa yi kenan. Ba Laraba yanzu ya mallaki tirela 200, na rantse da Allah aka ce ma dubu ne ba za ka yadda ba, saboda irin karamcin da zai yi. Yanzu ana Ramadan, ai bai ta zama ba. Budget zai yi wa Ramadan, za ka ga mawadaci ya fi ƙarfin miliyan 100 fa, ba bai da Ramadan budget, bai da shi. Yanzu Ramadan ya zo ya ce to bari a cikin wannan arziki da Allah ya mai miliyan 100, bari ya ɗauki miliyan 1.5, ko bari ya ɗau miliyan 2. To me ya yawa a wajen wanda ya mallaki sama da miliyan 100? Wannan bari ya yi wata hidima wa addini a matsayinsa na shi kadai ba zai yi ba. Haka kuma a group ma ba za su iya haɗuwa. Alhaji wane da wane muna tare muna harkoki, Alhaji wane kawo miliyan 1, ni ma zan kawo ɗaya, wannan ma ya kawo ɗaya, mu samu wani waje da za mu na haɗa shan ruwa. Kaga kullum za a kashe 100,000 kenan har Ramadan ya ƙare. To 100,000 nan idan ka shirya abin shan ruwa, mutum nawa za ka ba? Kaddara kowane mutum ne an ba shi take away wanda aka kashe 2,000, sai an ba mutum 50 ba kullum har Ramadan ya ƙare.
To ina tabbatar maka daidai da wannan mawadatan mu ba sa iya. Wai sai dai kawai a jira ko wani ɗan siyasa a jira ya yi, ko kuma gwamnati a jira ta yi. Wai shi a matsayinsa na mawadaci da kuɗinsa ba zai iya cirewa ya yi ba. Larabawa da kaga ko ina abun shan ruwa da kaza, ba gwamnati ke yi ba, masu kuɗi ne suna neman lada. Amma yanzu a nan sai ka samu alhaji fa mai kuɗi a nan yana gudu yana karɓar sabil da balarabe ya tafi umara. Shi da yaron sai ɗauka su kayan gida ya fi shi kuɗi, ya wuce yaronsa ba, zuciya ce. Su sun fahimci in ka samu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Su sun fahimci haka. Dukiyar nan ajiya Allah ya ba ku, ba ta ku ba ne. Ba wani abu da za ku saboda ku taimaki kanku, ku taimaki iyalinku, ku taimaki miskinai, ku taimaki addini, a gina addini. Na rantse da Allah, yadda Allah ya ba mu mawadata, yanzu kamar a garin nan, da a ce mawadata sun san menene manufar wadata, meye manufar kuɗi, me ya kamata a yi da kuɗi, da za su yi abin da ya kamata. Kaga garin nan, wallahi sai ka koma yadda ka san Makka ko Madina. Duk inda ka juya, santocin buɗe baki za ka gani. Wallahi malam, duk yadda ake ga yawan talakawa ko a anguwar ku da sai ka fara daga kowace anguwa, mawadatar ta kowa ya yi abin da ya kamata. Sai ka rasa ma wani wuri, wani joyin ɗin buɗe baki za ka je guda ɗaya. Saboda yawan su. Wallahi lazim. Ina ya kamata ka je? To amma waɗannan waɗannan irin mawadata ne, ba su da manufa, ba komai. Ba manufa, ba komai. Kawai a tara kuɗi, da ya makasudi, me za ka yi da kuɗin? Ina za ka da shi? Tun da aka halicci duniya, ka taɓa ganin an kai wani kabari da kuɗi? Kai ɗaya ba za a je a binne ka. Wannan waƙi'in da mawadatanmu suke ciki abin takaici. Abin da ya sa ka ga a can su Makka su Madina, ko ina ka juya, sabil kake gani. Mawadatan ne kowa yake yin abin da zai iya. Za ka ga mai kuɗi, har mai kuɗi ya kai ya amsa sunan mai kuɗi. Haka Ramadan ɗin nan zai zo ya wuce. Wani ma da Ramadan ɗin ya shiga shi kenan ya ma tattara ya bar ƙasar. Bai ma san yaya aka yi azumin ba, shi bai sani ba. Ba wanda ya hana ka ka tafi umara. Umara tana da falala a cikin Ramadan. Ba wanda ya hana ka. Amma dai ya kamata ka taimaki waɗanda ba su da shi, kuma ka taimaki addini. Addinin mu ba a talauce yake fiye da yadda kuke tsammani. Shi yasa har yau aka sa AC a masallaci kwarjini yake mana. Ina jin kun fahimta. Saboda addinin ba wai bai da komai, kawai mu duk wani abu na addini mun ɗauke shi kawai shekara yi kai. Ko yaya ma dai kawai a samu a lallaba shi. Kullum ina faɗi ce yanzu duk jihar nan, ban san dai Islamic Center ba, shi da yake yana hannun gwamnati. Amma dai masallaci ne kawai haka na kamsu salawat ko na juma'a. To ina tabbatar maka in kace duk jihar Yobe ba masallacin da ya mallaki miliyan 5 ba kai karya ba. Babu. Me yasa? Saboda wanda suke da shi wannan ba a baya gaban su. To amma yanzu bari gaya maka churches da muke da su. Wallahi tallahi wata cocin aka gaya maka abin da ta mallaka, wallahi hankalinka ba zai ɗauka ba. Wallahi hankalinka ba zai ɗauka ba. Abin da suke da shi. Duk wani abu da ake buƙata ba matsalar su bace. Masallaci nawa ya mallaki mota? Aka ce wannan masallacin yana da mota, mamaki kai da zaka je masallaci ma ka ba da mota, in baka yi wasa ba, yan uwanka ma zuga ka za su ka ƙwace. Ce wannan motar kawai ta masallaci ce, ta hidimar masallaci. Liman yana hawa, ladan yana da uzuri su yi, ai hasada ma ta kashe su. Ba haka ba ne? Saboda kawai yadda mu addini bai da wani muhimmanci ba wajen mu ba. Ba wani abu da muke na taimakon addini, mu gaya wa kanmu gaskiya ba. Ba abin da muke shirme ne, ba komai. Da wani a gari ba balle ka je ƙauyuka, ba komai wallahi. Kuma da mawadatan kowa zai abin da ya kamata, wannan yanayin za a canja shi, da ba a wannan yanayin ake ba. Har yanzu ba, yanzu ka duba Larabawan Kuwait, a Qatar ɗin nan, da ma na Kuwait ɗin, ka duba yadda suke, amma mutanen mu sun kasa koya. Duk da suka yi masallaci sai sun yi shaguna, sai su sayi wani wanda su ce to wannan shaguna ne a ba da hayar su. Shi ma masallaci ya ɗau guda ɗaya ya zuba kaya, ya zama wannan da shi za a na tafiyar da masallaci. Mu har yau ba mu yarda da wannan. Kawai ka gina masallaci, to ya za a tafiyar da shi? Shi kenan kawai, kawai a bar shi. Daidai da Hasken abin da in ya mutu, bulb in ya mutu, gulob ya mutu, to sai an zaga an yi bara. Ba wani abu da aka tanadar wa masallacin wajen ya riƙe kansa. Har yanzu mu a tsarin duk ba wannan. Duk abin da masallaci zai yi shi muna ta mutu ta mutu ana so a canja, ya dai ta bara. Saboda mu yadda mu masallacin ba mu masa wata hanyar da zai gudana ba. Shi ko Balarabe baya haka. In yayi masallacin yanzu, idan zai gina masallacin miliyan 5, to miliyan 10 zai nema. Miliyan 5 ya gina masallaci, miliyan 5 kuma yadda za a yi masallacin ya gudana. Sai ya je ya kafa wani abu wanda shi wannan zaman masallacin yake. To mutanen mu duk wannan sakafar ba su da ita. Shi yasa sai kaga masallacin wata ran, wato ka ga liman, wata ran ba za ka ga shi. Dole ba wani tsari da aka yi. Kawai sai dai a dan ya samu lokaci a gaji, bai samu dama bai je ya harkarsa ta neman dawa. To kaga wallahi ko duk ya kamata mu canja tunani. Taimakon addini ba hasara ba ce. In baka taimaki addini ba, me za ka yi? Addini nan ba zaman sa muke a ban kasa. Da za mu yi sama da hidimar addini. In tansurullah yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wa yusabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da digadiganku, ma'ana ba zai bari ku taɓe ba, ba zai bari ku tozarta ba, ba zai bari ku wulaƙanta ba, zai tabbatar da digadiganku akan turba ta addini. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan turba ta addini. Allah madaukakin sarki ya sa mu daga cikin waɗanda suke taimakawa addininsa. Kuma muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙonsa ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk alheri Allah ya haɗa mu da shi, dukkan sharri Allah ya tsare mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin iyayenmu da malamanmu, sauran masoyanmu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai wannan ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara mu cikin wannan farfajiya domin sauraron ilimi daga bakin malam. Sannan muna godiya ga malam shi ma bisa gwangwaje mu da tafsiri da yake a wannan wata mai albarka ba tare da mun biya ko sisi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa a mizanin sa na kyawawa. Mu kuma dukkan wani ilimi da muka saurara, Ubangiji Allah ba mu ikon amfani da shi. Na'am, tambaya na farko shine ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, idan aka saki mace saki ɗaya sai ta sake wani aure daga baya, wannan mijin da ta aura din sai ya rasu. Wancan mijin nata na farko ya mai da ita. Menene matsayin sakin da ya mata na farkon nan? Ya shafe saura saki biyu a uku sabo ya zo, ko kuma saura biyu ne ya rage? Na.
Wancan sakin yana nan, idan ta dawo har yanzu akwai ɗaya. An gane, akwai ɗaya. Wato zuwanta wani gida da ta yi bai kankare wannan dai sakin da yana nan. An gane, saboda haka idan ya ƙara sakin ta to biyu kenan. Da za ta ƙara fita bai dawo da ita ba ta wani aure, ta dawo dai za ta ƙara dawowa da wannan saki biyu. Sai ya zama uku ne to ya rushe. An fahimta? Saboda haka wannan sakin yana nan kamar yadda malamai suka ce, wallahu a'lam.
Na'am, tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Ya ce tambaya ta malam, menene hukuncin Easy Buy a musulunci? Easy Buy shine wani kamfani su baka wani kaya kamar mashin ko mota a farashin da ya sha bamban na kasuwa. Idan a kasuwa ana sai da shi kamar miliyan 1, su su ce maka miliyan 1,200,000. Menene wannan hukuncin?
Wannan abin da ake cewa albai'u bi taqsid, a ka sayi abu a baka da rance ko lamani. Abin bai wuce miliyan 1 ba, kai a sayar maka shi miliyan 1,200,000, ka biya kuɗin da kaɗan da kaɗan. Malamai sun yi fatawowi akan wannan duka, lijan na fatawa, lajina da'ima, mujamma'ul fiqhi, sauran malamai na zamani da ake ce musu ulama'ul mu'asirun, malamai na zamani, manya-manyan malamai da ake komawa gare su a dangane da matsaloli na fatawa, kamar babban malaminmu fadilatul Imam al-alim al-allama Muhammad Hassan Addadau rahimahullah wa hafizahullah wa radiya anhu, duk sun yi fatawa akan wannan cewa wannan babu laifi. Shi asalin abin da yake mazhaba ta Ahlus sunna, Wal jama'a. Haka mazhabobi guda huɗu duk akan wannan suke. A matsala ce wanda Shaukani ya tattauna ta sosai a cikin Nailul Autar ɗinsa. Idan mutum ya koma man ba a bai a taini fi bai'a, zai ga duk maganganun malamai, musamman ma na baya, na da da suka wuce, tun daga sahabbai da tabi'ai da kuma a'immatul mazahib akan wannan. Ahlus sunna dai wanda shi da abin da suke kansa. Ya halatta ana sayar da shi miliyan 1, amma kai saboda bashi ne a sayar maka shi 1,100,000 ko 1,200,000, wannan babu laifi. Haka kuma idan mutum ya karanta Fatuhu Zil Jalal wal Ikram a sharhi Bulughul Maram na al-Allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, zai ga ya tsawaita magana akan wannan mas'alar ƙwarai da gaske a ƙarƙashin wannan hadisin da na yi ishara da shi. Ya kawo duk maganganu da kuma kawo misalai masu yawa akan wannan. Haka in mutum ya koma a littafinsa na Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni na shi ne Shek Usaimin ɗin nan ma dai ya tattauna wannan matsalar ƙwarai da gaske. A taƙaice dai babu laifi, shi albai'u bi taqsid babu laifi. Ina jin an gane wannan da kyau. A wayanda suka saba kamar yan zahiriya, wannan ba a yi itibari da maganganun su ba. Wannan dai shine abin da jamahir na Ahlus sunna wal jama'a suke akai. Babu laifi a in bashi ne a ƙara wani abu ya sha bamban da in kuɗi hannu ne. Wannan babu laifi. Wanda suke cewa wannan riba ne, zancen su mai rauni ne. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah madaukakin sarki ya kai kafirci ya kafirai. A kowace kawo sarkar Qur'ani kuma daga gobe insha Allah ta'ala a wannan za a samu form na makarantar mu ta yara, wanda ba rama a nan dama da azumi aka sai da form ɗinta ta Madaki Baba, wacce take ta yara ne yan naziri da primary 1, wanda muka assasa ta kan haddar Alkur'ani mai girma da kuma harshen Larabci, har sai yaro ya kai a matakin JS ne za a fara yi masa boko. Amma dai daga naziri zuwa primary zallar Qur'ani ne da kuma koyon harshen Larabci. To bara a nan aka sai da fom ɗin wannan makaranta, kuma wani ma insha Allah ta'ala daga gobe za a iya samun wannan fom. Aka zo nan wajen karatu aka samu jami'ai ko organizers su Malam Hassan, za a samu bayani a wajen su. Allah ya dace da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin shiryayyun bayinsa. Allah ya yanta mu daga wuta. Muna roƙon sa ya sa mu cikin bayinsa da yake ba su yanci a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Akwai ɗanbun yan uwa wanda suke neman addu'o'i, akwai wanda bai da lafiya, yana roƙon ku sa shi a cikin addu'a, yana ta magiya da bakunan ku masu albarka cewa da Allah ku sa shi a addu'a. Da wannan baiwar Allah wacce ita ma ta samu rauni, yar agajin mu Mardiya, muna ci gaba da roƙon ku ku sa ta cikin addu'a. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta sauƙi. Da dukkan wanda suke cikin kunci ko suke cikin damuwa ko suke fama da rashin lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana damuwoyin mu baki ɗaya, rufa mana asiri duniya da lahira, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana, Allah ya mana maganin sa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.